Haramun ne malami ya hau mota mai tsada ko haramun ne ya riƙe waya mai tsada? Eh, a ina zuwa dai, ina zuwa. Shin haramun ne ga malami? Kai, bari ma in ji. Wai haramun ne malami ya ji daɗi? A to me kuma? Mun yi magana, ba na son ɗauko irin wayannan maganganu. Wani yake ce mun yana so ya zagi wasu malamai ne. Ya ce malaman nan yanzu sun sa son kuɗi kawai a rayuwansu, ka ga malamai da manyan jifa-jifai. To ni kuma na hararo da wayanda suke yi, sai na ce, ah, ranka daɗe, sun ce maka sata suka yi ne? Sai ce a'a, ba haka ba, yaushe za a ce malami a ce yana hawan jib? Sai na ce, ah, to haramun ne? Ya ce a'a, amma ai sun bar makarantarwa, yanzu harkar siyasa suke. Sai na ce, ah, malami bai kamata ya gaya mutane a siyasa me ya kamata su yi ba? Ko ƙur'ani bai faɗa ma mutane ga siyasa ba? Kun san mentalitin da muke da shi a ƙasan nan? Jiya na yi maganan nan, ban ma tura karatun ba, a karatun sira da muke a 313, akan matsalar da aka samu malamai da waɗanda ake karantarwa da wanda ake karantar da su. Wato yadda muka tashi muka samu kanmu ne a ƙasan nan, sai muka ɗauka duk wani abu na duniya haramun ne a gan shi da malami. Kuma ba haka ba ne ba. Malaman dafa masu kuɗi ne, irin su Imamul Bukhari, su Imamu Muslim, ‘yan kasuwa ne. Imamul Bukhari har sarkin kasuwa ya yi, chairman na kasuwa. Yanzu ya kuke ji da zan faɗa kasuwa, a ce kasuwancin da nake Allah masa albarka, a ce ni ne chairman na Wuse Market? Da na zo na zauna ne ce rabu da shi ko? Eh, kun gani? To amma da muka tashi a ƙasan nan, sai malamai suka mai da karantar addini shine sana'arsu. Da suka mai da shi shine sana'arsu, tunaninsu ai is a profession. Jiya na yi maganan nan, me yasa in mutum yana aikin gwamnati ake bashi albashi, ake bashi allowance? Ai yana aiki ne, yana hidima ne ma mutane, shi yasa gwamnati take mishi wannan. To shi malamin da zai ba da kansu salawati, ya karantar da 'ya'yanku, ya karantar da matanku, shin shi ba hidiman mutane yake ba? To bai cancanci a mishi albashi ba? Me yasa Saudiya gwamnati ce take biyan malaman? To nan ƙasan gwamnati ba ruwanta da malami sai lokacin siyasa ta ya zo. Kuma in siyasan ma ya zo, to malamin da za a nemo sai wanda aka san yana tara jama'a, kuma jama'a suna jin maganan shi, to za a nemo shi. Da siyasan ta wuce kuma fa, ina malaman da suka yi ta ce Muslim Muslim ticket? Yanzu ba ku ji ana zagin su ba? To laifi ne don sun ce Muslim Muslim ticket? Yanzu kun ga za ku sa in yi maganan da ban so in yi ta ba. Kuskure ne yanzu ka zagi malaman da suka ce Muslim Muslim ticket. Me yasa? Malami, babu malami guda ɗaya a kasan nan, komai girmansa, wanda yake fitar da ɗan takara. Ko akwai shi? Fati ne take fitarwa. In 'yan iska suka taru suka fitar da shugaban 'yan iska, wancan fatin suka fitar da shugaban 'yan iskansu, wancan suka fitar da shugaban 'yan iskansu, malami bai isa ya ce a'a, ga wani namu ba. Saboda me? Saboda su ƙa'ida suka sa, fati ne za ta fitar. To shi malami aikinsa shi ne idan an fitar da 'yan iska biyu, sai ga wane ne za ku fi samun sauƙi a iya fahimtansa na zahiri. Don haka sai ya fito ya gaya muku, to ina ganin gwandawa ne. Shi ake kira irtikabu a kafu da raraini a shari'a. Amma in gaskiya ne ana son a zagi malamai, to duk fatunan su sallama ma malamai, su ce malamai su zaɓo musu 'yan takara tun daga shugaban ƙasa zuwa kansila a gani, da 'yan majalisa, 'yan senate da 'yan rep. Ku ba malaman dama, duk fati, kowane fati su ce to suna buƙatar malamai ne su zaɓo musu waɗanda za su musu takara. Mutanen da a ƙasar nan suke kallon malami ba wayayye ba ne ba ma, mutanen da suke kallon wayayyen malami ma a matsayin bai kamata ba. Lokacin da aka ba Isa Ali Pantami, profesa, lokacin da aka ba shi ainihin wannan darakta na mai ɗin nan, NITDA ko, a lokacin muke magana da wayansu, wai bai kamata ya karɓa ba. Wasu ma sai su turo mun clip ɗin da da yake kuka lokacin yana magana akan gwamnati, sai su turo mun. Sai na ce, a ku wannan ai sakarci ne.
Shi mai da'awa ne? Ai mai da'awa shine irin su Malam Jafar, su Malam Albani, amma shi is a academician, shi dan boko ne, kuma mai karan ya yi karatun addini, yana karantar da addini, kuma yana aikin gwamnati, tintini lecturer ne a ATBU, ko ba haka ba ne? To ba irin shi ne yake magana a lokacin da yake cewa kar a ba mutum matsayi ba ya karɓa, saboda shi already ai yana a cikin system din. To sannan da aka zo aka ba shi minista, still mutane suna magana, shin an ba shi ministan nan saboda ya haddace Ƙur'ani ne? An ba shi ne saboda ya iya hadisi? Me yasa aka ba shi? Saboda wannan ilimin ya karanta. To don yana malami shikenan ya iya ilimin kuma laifi ne a bashi? Kuma yanzu tsakani da Allah, duk zagin shi da ake yi, ba a samu yayi abun kirki a cikin aikinsa ba? Bai samu rekod mai kyau ba? Ha, to ku ba malamai dama su ainihin dinga fitar muku in kuna son ku zage su da kyau, ku ce to su za su fitar da 'yan takara. Amma fati ya fitar, in malami ya ga ga mutane kuma wannan zai fi wannan cuta, to zai iya fahimtansa ya saka mutane akan wanda yake ganin ba zai cuce su sosai ba. To in an samu aksin haka kuma ba laifinsa ba ne, don ba shi ya tsaye da shi ba. Ya kamata mu dinga gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake lokaci ya yi, za mu tsaya nan, amma maganganun suna da yawa. Kun ga yau ba mu yi karatun risala ba, saboda da na zo malam ya ce wai karatun wancan sati a ciki tashi, to kuma daga ciki tawan ya dawo lecture. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Akwai abin da zan na so yi magana a kai, amma zan reserving ɗin shi sati mai zuwa, shine wannan kai da kawowa da ake maganan sa hannu game da wannan takarda na LGBT da ake magana. Na bibiyi malamai, na bibiyi maganganun, ina da mulahaza a kai, amma saboda lokacin Allah kai mu sati mai zuwa zan yi bayani a kai insha Allahu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya, matsaloli Allah ya yaye mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.